الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu girma, ‘yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ‘yan uwa da muke haɗuwa da su cikin lamarin Allah, cikin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a wannan makaranta mai albarka, a makarantar da muka zaɓi wannan littafi mai girma na Kitabu Shifa'i, littafin Alƙali Iyad, muke karantawa a duk ranar Laraba, wanda babban dalilin kasa wannan littafi shine mu ƙara tunawa kanmu mas'uliyar da take a kanmu na ƙaunar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu ƙara wato tunawa kanmu cewa akwai wani babban aiki fa a kanmu, shine ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
In ba a manta ba, wato a cikin satuttuka da suka gabata, muna cikin wannan babi da yake mana magana game da Isra'i da Mi'iraji da aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Baitul Maqdisi. Daga Baitul Maqdis aka yi mi'iraji da shi har zuwa saman bakwai, har ya zuwa burbushin saman bakwai dan ma Allah sallallahu alaihi wasallama ya je ya gana da Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ga Allah, ya gana da Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda wannan shine wato babin da muke a cikin sa. Kuma Alƙali Iyad yake ta kawo mana maganganu na malamai akan wannan matsalolin, wanda matsaloli ne. Na farko akwai matsalar shi kansa ganin Allah Tabaraka wa ta'ala da ido, cewa manzo Allah sallama ya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma akwai matsalar cewa Isra'i da aka yi da Annabi alaihi salatu wassalamu an yi ta ne da gangar jikinsa ko a halin mafarki manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aka yi wannan Isra'i da shi. To duk dai mun ji maganganu na malamai tun daga kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama har ya zuwa wato ƙasa, wanda insha Allah ta'ala a yau za mu ɗora daga inda muka kwana a satin da ya gabata, wanda in an tuna cewa za mu tashi a fasulin ko amma ru'yatuhu sallallahu alaihi wa sallama da rabbihi azza wa jalla. Nan ne in Allah ya inda za mu tashi. Alƙali ya dake cewa amma ganin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ga ubangijinsa mabuwayi maɗaukaki, fakhtalafa salafu fiha, cewa magabatan malamai sun yi saɓani cewa Annabi alaihi salatu wassalam da ƙwayar idansa ya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, idansa naka ya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, koko da zuciyarsa. An gane? Wanda mun kawo magana wa ma kadabal fu'adu ma ra'ahu, cewa zuciya bata musun abin da wato ido ya gani ba, haka zaka fassara. Ma kadabal fu'adu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara. An gane? Wanda suke ganin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah amma da idan zuciyarsa ya ga Allah, ba da idanun kansa ba, shine suke kafa hujja da wannan ayar ma kadabal fu'adu ma ra'a. An gane? A to amma sai aka kafa musu hujja kuma da ce to ai gashi ma zagal basaru wa ma daga, shi ma ma zagal basaru wa ma daga, ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama bai karkace ba kuma bai shallake iyaka ba, cewa dai abin da ake da muradin ya gani, abin da ake nufin ya gani, shi ya gani, ya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To dai akwai saɓani na malamai akan wannan mas'ala. Yace fa ankaratu Aisha radiyallahu anha, sai da tuna Aisha Allah Tabaraka wa ta'ala ya dare ita a matafiyarta ta tafi akan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai ga Allah ba. An gane? Kuma a fasalin karatun da muka yi a baya, in an iya tunawa, shine wato Alƙali Iyad ya shimfiɗa fasali guda da yake ɓata hujjojin waɗanda suka tafi akan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba da idan kansa ya ga Allah Tabaraka wa ta'ala ba. An gane? Yana daga ciki ya warware wannan magana ta Sayyidatuna Aisha cewa ma ai Isra'i an yi shi ne shekara 1 ko shekara 2 kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira. Ita ko a lokacin duka shekarun ta nawa? Manzo Allah bai ma tare da ita ba sai da aka je Madina. An gane? Sai da aka je Madina. Manzo Allah bai tare da ita ba sai da aka je Madina. An gane? Akwai kaulin da kuma cewa ai bayan shekara 1 ne da aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama aka yi Isra'i da Mi'raji, aka yi Isra'i da Mi'raji da shi. To in a wannan lokacin ne ma sai a ce ba ma a haifi Sayyidatuna Aisha ba. An gane? Ko an haife ta tana ƴar karama, ta bata fi ƴan watanni ba. An gane? Aka yi wannan. To shi yasa dai alƙali ya kawo hujjoji da yake bata wato wannan fatawa ta ita Sayyidatuna Aisha. An gane? Yace haddathana Abul Husaini Wato Siraj bin Abdul Malik al-Hafiz bi qira'ati alaihi qala haddathani abi wa Abu Abdullah bin Attab al-Faqih qala حدثنا القاضي يونس بن مجيس حدثنا أبو الفضل السقيلي حدثنا ثابت بن قاسم بن ثابت عن أبيه وجده. Shi Sabit bin Qasim ya rawaito bin Sabit ya rawaito daga mahaifinsa shine Qasim bin Sabit, shi kuma ya rawaito daga wato wajen daga kakansa, an gane, shine Sabitu bin Qaisin din, an gane, Sabit bin Qais wanda sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qala, dukkan su bi sun ce shi wancan jikan sayyidina Sabit bin Qais ɗin nan, Sabitu su ma sunan shi. حدثنا عبد الله بن علي حدثنا محمود بن آدم حدثنا وكيع عن ابن أبي خالد عن عامر عن مسروق أنه قال لعائشة رضي الله عنها. مسروق wanda Masruq ɗin nan almajirin sayyidatuna Aisha ne, uwar mu'minai, Allah tabaraka wa ta'ala ya dare ta, yana karɓar ilimi daga gare ta, tabi'i ne, an gane. Ya faɗa wa sayyidatuna Aisha, Allah tabaraka wa ta'ala ya dare ita, ya Ummul mu'minina, hal ra'a Muhammadun sallallahu alaihi wa sallama rabbahu? Yace manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ga ubangijinsa? Yake tambaya ta, ya ke uwar mu'minai, shin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ga ubangijinsa? Faqalat, sayyidatuna Aisha take cewa, laqad qaffa sha'ari mimma qulta, haƙiƙa tsigar jikina ta tashi saboda abin da ka faɗa, in ji sayyidatuna Aisha. Wato tsigar jikina ta tashi saboda girman wannan maganar da ka faɗa. Ta ce salasun, abu uku, man haddasaka bihinna faqad kazaba, duk wanda ya zantar da kai su to yayi ƙarya, ya faɗi maganar da ba haka take ba, in ji sayyidatuna Aisha. Man haddasaka anna Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama ra'a rabbahu faqad kazaba, tace duk wanda ya baka labarin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ga ubangijinsa da idanunsa na kato, ka ce masa maganar nan ba haka take ba. Ka gane, in ji sayyidatuna Aisha. Summa qara'at la tudrikul absaru, sai ta karanta wannan aya, la tudrikul absaru wa huwa yudrikul absara wa huwa al-latiful khabir. Ma'anata la tudrikul absar, gannai ba ta iya riskar Allah tabaraka wa ta'ala. Shi Allah tabaraka wa ta'ala shi ke riskar gannai. Wa huwa yudrikul absar, shi ne yake riskar ganni. Wa huwa al-latiful khabir, bari shi mai tausasawa ne, khabirun masani Allah tabaraka wa ta'ala da dukkan abin da ya buya zahiri da baɗini, to Allah ya san shi. Al-ayata, ka karanta ayar har ya zuwa ƙarshen ta. Wa zakara hadisa, ya ambaci hadisin har ya zuwa ƙarshen sa. A gane, wanda nan ne shine muhallin shahid din. Yasa Alƙali Iyad ya gutsuri hadisin ya kawo muhallin shahid din. Wa qala jama'atun bi qawli Aisha radiyallahu anha, wata jama'a mai yawa ta faɗa, ta tafi akan maganar nan ta sayyidina Aisha cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai ga Allah tabaraka wa ta'ala da idanunsa na kawa. An gane, ba da idanunsa na ka ya ga Allah ta ba, ya gan shi ne da idan zuciyarsa. Wa huwa al-mashhur an Ibn Mas'ud, wa wannan ita ce ruwayar da take mafi shura daga Abdullah bin Mas'ud, shi ma akan haka ya tafi. An gane. Wa misluhu an Abi Hurairah annahu qala, an rawaito kuma misalin wannan daga sayyidina Abu Huraira cewa shi ya ce inna ma ra'a Jibrila, kadai dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan ayoyin nan na cikin suratul Najmi suna magana ne akan cewa wato mala'ika Jibril ya gani. An gane, tun dan ka duba najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa wa huwa bil fuqi la'ala summa dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma awa ma kazaba al fuadu ma ra'a. Dai ana magana ne akan Jibrilu haka. Afatumarunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu nazlata lukhra inda sidratil muntaha. Duk ake ta magana cewa malaika Jibril ne. An gane, wanda su ne a malaman tafsiri, wasu daga cikin abin da malaman tafsiri suka tafi akai kenan, ka gane. Waqtulifa anhu, amma akwai saɓani daga gare shi, shi ma Abu Hurairah din. Akwai ruwayar da aka rawaito wanda satin da ya gabata mun yi magana, in za a iya tunawa, akan wato shi ma sayyidina Abu Hurairah ya tafi akan cewa manzon Allah, akwai ruwayar da aka rawaito daga gare shi cewa manzon Allah sallama ya ga Allah tabaraka wa ta'ala da idanunsa naka. An gane. Wa qala bi inkari hadha wa imtina'i ru'yatihi fi dunya jama'atun min al muhaddisina, jama'a daga malaman hadisi, kunzumin malaman hadisi, an gane, wal fuqaha'i, da kunzumin malaman fiqh, wal mutakallimina, da malaman tauhidi, wato sun faɗa Da musun wannan cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya ga Allah tabaraka wa ta'ala bai gan shi da wato da idanunsa na kaba, wamtina'i ru'yatihi fi duniya, da kuma cewa ai ba zai yiwu a ga Allah tabaraka wa ta'ala ba a nan duniya, wanda in ba a manta ba cewa gaba ɗaya ai waɗanda duk wannan musun da za gani ana kawowa tsakanin sahabbai da tabi'ai, malamai suna ta kwara kansu akan wannan, akan cewa zai yiwu a ga Allah tabaraka wa ta'ala ne a nan duniya ko kuwa. Dama ba a musun cewa gobe alƙiyama za a gan shi ko ba wanda yake musu akan wannan, domin nassi na alqur'ani ya zo da wannan, walil ladzina ahsanu husna wa ziyada. Da kansa ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fassara wa ziyada ɗin nan da kansa cewa shine ganin Allah ranar gobe alƙiyama. An gane? Za a ga Allah ranar gobe alƙiyama ga waɗanda suke muminai kenan. An gane? Ana magana ne akan ganin Allah tabaraka wa ta'ala a nan duniya. An gane? Wa an ibn Abbas radiyallahu anhu ma annahu ra'ahu bi ainihi. An rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah tabaraka wa ta'ala ya da su, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ga Allah da idanunsa naka. Warawa Ada'un anhu annahu ra'ahu bi qalbi. Kuma Ada'u babban tabi'in na shine Ada'u bin Abi Rabahin al-Maliki al-Faqih. An gane? Shi ma ya rawaito ruwaya daga Abdullahi bin Abbas. An gane? Annahu ra'ahu bi qalbihi, cewa ganin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wa Allah tabaraka wa ta'ala da zuciyarsa ya gani. Akwai wannan ruwayar ma daga Abdullahi bin Abbas. Wa an Abil Aliyati anu, an karbo daga Abul Aliya daga gare shi, ra'ahu bi fuadihi, shi ma dai Abdullahi bin Abbas din manzo Allah ya gan shi da zuciyarsa marratayn, har so biyu kuma ya ga Allah tabaraka wa ta'ala da zuciyarsa. Wa zakara ibn Ishaq anna ibn Umar arsala ila ibn Abbas radiyallahu anhuma. Kuma wato an ya ambata Ibn Ishaqa, babban malamin na tarihi, an gane, mai siratu Ibn Hisham, sirar Ibn Hisham, za ga yana yawan kawo Muhammad bin Ishaq ya ce kaza, Muhammad bin Ishaq ya ce kaza. To shi, an gane, to shi Ibn Ishaq ɗin nan babban malamin tarihi ɗin nan na sira, ya ambata cewa Abdullahi dan Umar ya aika zuwa ga Abdullahi bin Abbas, Allah tabaraka wa ta'ala ya yarda da su, yas'aluhu, yana tambayarsa. Abdullahi dan Umar yake tambayar Abdullahi bin Abbas, hal ra'a Muhammadun sallallahu alaihi wa sallama rabbahu, shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga ubangijinsa? An gane? Yawwa, Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Umar yake tambaya Abdullahi bin Abbas. Fa qala na'am, sai Abdullahi bin Abbas ya ce kware ko ya ga ubangijinsa. Wal ash'aru anu, zancen da yake ya fi shuhura daga gare shi, annahu ra'a rabbahu bi aini, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga ubangijinsa da idanunsa naka. Ruwiya zalika anhu min turuqin, kuma an rawaito wancanan ka, ma'ana wannan magana daga gare shi ta hanyoyi da yawa, hanyoyi mabambanta. An gane? Wa qala, yake cewa inna Allah ta'ala ikhtassa Musa bil kalami, Allah tabaraka wa ta'ala ya keɓanci annabi Musa da zance, ma'ana annabi Musa kalimullahi, mai zance ne da Allah, shine go a yayi zance da Allah tabaraka wa ta'ala. To Allah ya keɓanci annabi. Wa Ibrahim bil khullati, ya keɓanci annabi Ibrahim da cewa shi badadayi ne na Allah tabaraka wa ta'ala. Wa Muhammadan sallallahu alaihi wasallama bir ru'yati, Allah ya keɓanci annabi sallallahu alaihi wasallama da ganin Allah tabaraka wa ta'ala. Wa hujjatuhu qawluhu ta'ala, faɗin sa shine faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, ma kazabal fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara. Shin wato ma kazabal fuadu ma ra'a, zuciya bata ƙaryata abin da wato ido ya gani ba. Kuna jayayya ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan abin da ya gani? Wala qad ra'ahu nazlata lukura, haqiqa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah a wata marar daban, ba wannan marar ba, so biyu yana ganin Allah tabaraka wa ta'ala. An gane? Qala al-Mawardi, Mawardi yake cewa kila aka ce inna Allah ta'ala qasama kalamahu wa ru'yatahu baina Musa wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Allah tabaraka wa ta'ala ya raba zancensa cewa a gana da shi, wa kallama Allah Musa takalima, an gane, da kuma ganinsa ya raba wato tsakanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da annabi Musa, tsakanin annabi Musa da manzo. Fara'ahu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam marratayn, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah tabaraka wa ta'ala su biyu. Wa kallamahu Musa marratayn, shi ma annabi Musa su biyu yake magana da Allah tabaraka wa ta'ala. An gane? Wa ka Abul Fatih Razi, Abul Fatih Razi ya rawaito, wa Abul Laysi Samarqandi al-hikayata, ya kaito hikaya an Ka'abin, daga Ka'abu. Warwa Abdullahi bin al-Haris, Abdullahi bin al-Haris kala yake cewa ijtama Ibn Abbas, Abdullahi bin Abbas wa Ka'abu, da shi da sayyidina Ka'abul Akbari, an gane, sun haɗu Ka'abu. Faqala Ibn Abbas, sai Abdullahi dan Abbas yake cewa Amma nahnu banu Isra'ila fa naqulu inna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam qad ra'a rabbahu marratayn. Abdullahi dan Abbas ya ce mu wato iyalin gidan Hashim, mu Banu Hashim, mun tafi akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga so. Fa kabbara Ka'abu, yana faɗin wannan magana sai Ka'abu ya kabbara, hatta jawo batul jibalu, har sai da duwar watsu suka riƙa amsa masa saboda wannan kabbarar da yayi. Allahu akbar, ya kabbara, duk duwar watsun da suke da warara shi sai da suka riƙa amsa masa da sababin wannan kabbarar da yayi. Wa qala, yake cewa inna Allaha qasama ru'yatahu, Allah tabaraka wa ta'ala ya raba ganinsa, wa kalamahu, da zancensa, baina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wa Musa, tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da annabi Musa. Fa kallamahu Musa, annabi Musa yayi magana da Allah tabaraka wa ta'ala, wara'ahu Muhammadun bi qalbi, manzon Allah sallama ya gan shi da zuciyarsa, ma'ana da idanun zuciyarsa. An gane? Warawa wato Sharikun an Abi Zarr radiyallahu anhu, Shariku ya rawaito daga Abu Zarr al-Ghifari, Allah tabaraka wa ta'ala ya da shi, bi tafsirin ayat, a cikin tafsirin wato wannan aya a baka zabal fu'adu mara kala, yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam rabbahu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga ubangijinsa. Wa ka Samarqandiyu an Muhammad bin Ka'ab al-Qurazi, wato Samarqandi ya hakaito daga Muhammad bin Ka'ab al-Qurazi wa Rabi ibn Anas, da Rabi dan Anas, annan nabiy sallallahu alaihi wasallama su'ila hal ra'aita rabbaka, an tambayi annabi sallallahu alaihi wasallama cewa kaga ubangijinka? Kala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ra'aituhu bi aini, na gan shi da zuciyata, walam arahu bi aini, ban gan shi da idanuna ba. Warawa Maliku bin Yukamira, an Maliku dan Yukamira ya rawaito an Mu'azin, daga sayyidina Mu'azu dan Jabalin, anin nabi sallallahu alaihi wasallam kala, daga annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce ra'aitu rabbi, ra'aitu rabbi, na ga ubangiji na. Wa zakara kalimatan, ya ambaci wata kalma. Fa qala ya Muhammadu, sai ce ya manzon Allah, fima yaktasimul mala'ikatu, fima yaktasimul mala'ul a'la, fima yaktasimul mala'ul a'la, to akan me mala'ikun sama waɗanda suke maɗaukaka, mala'ikun sama wanda suke sama da take maɗaukakiya suke wato jayayya? Alhadisi shi maka karanta hadisin har ya zuwa ƙarshen sa. An gane akan me mala'ikun sama wato suke yin jayayya, wanda kamar yadda aka ambata cewa ita wannan matsala ta ganin Allah tabaraka wa ta'ala da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi, da kansa Allah tabaraka wa ta'ala yayi bayani akan cewa ai za a samu mutane za su fito akan wannan ko wa ma ja'alna ru'yal lati araynaka ko me gaba illa fitnatan linnasi wa shajaratal mal'unata fil Qur'an wa ma ja'alna ru'yal lati araynaka illa fitnatan linnasi wa shajaratal mal'unata fil Qur'an. Wato ganin da muka nuna maka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba mu sanya maka ita wannan ganin ba sai ko dan fitanar mutane. Ma'ana mutane sun fitinu da ganin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa Allah tabaraka wa ta'ala. Kaga ko tun da kansa mai mutane suka riƙa fituna. An gane cewa mutane suka riƙa fitunuwa, wasu ce a da zuciyarsa ya ga Allah tabaraka wa ta'ala da idan zuciyarsa, wasu ce a da idanun kansa ya ga Allah tabaraka wa ta'ala. To da kansa Allah ya riga ya raba gardama cewa za a samu wannan majayayya. An gane za a samu wato wannan jayayya. Wa ka Abdurrazzaq ya kaitar annal Hasana, cewa Hasan kana yahlifu billahi laqad ra'a Muhammadur rabbahu, yana rantsuwa da Allah cewa wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga ubangijinsa.
Kakansa kenan.
Eh, wa hakahu Abu Umar wato Dalamnaki, Abu Umar Dalamnaki, an gane shi wato malami ne na hadisi kuma malami ne na Alqur'ani. Shi wannan Abu Umar Dalamnaki ɗin nan ya kaito daga Ikrimatu, an gane cewa wa haka ba'dul mutakallimin, kuma sashen malaman tauhidi su wato ya hakaito hazal mazhaba, wannan matafiyar an Ibn Mas'udin, daga Abdullahi dan Mas'udin, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga ubangijinsa. Wa haka Ibn Ishaq, Ibn Ishaq shine Muhammad ibn Ishaq da muka ambata a baya, cewa ya hakaito anna Marwana, cewa Marwan al-Hakam sa'ala Abu Hurairah, ya tambayi Abu Hurairah, har ra'a Muhammadun rabbahu, shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga ubangijinsa? Fa qala na'am, yace i, manzon Allah ya ga ubangijinsa. An gane? Wa kan naqashu, malan naqashu shi ma ya hakaitar an Ahmad bin Hanbalin, daga Ahmad dan Hanbali, babban malamin dan na mazhaba ko, annahu qala, wanda yake da mazhabarsa mai zaman kanta, Ahmad dan Hanbali malamin hadisi, an gane, annahu qala, wato cewa shi ya ce ana aqulu bi hadisi ibn Abbas, ni ina kan tafiyar hadisin da Abdullahi dan Abbas ya rawaito cewa manzo Allah sallama ya ga ubangijinsa da idanunsa naka, inji Ahmad dan Hanbali.
Bi ainihi ra'ahu ra'ahu, haka ya riƙa cewa bi ainihi ra'ahu ra'ahu, da idansa ya gan shi, ya gan shi haka, an gane? Hattan kana a nafsu, har sai da ya shiɗe ma saboda faɗin ra'ahu ra'ahu ra'ahu, har sai da mai ya shiɗe, ya wato numfashinsa ya yanki, an gane? Ya'ani nafsu Ahmad, yana nufin ita lumfashin Ahmadu dan Hanbali sai da ya yanke saboda faɗin ra'ahu ra'ahu, ya gan shi, ya gan shi, ya gan shi, ya gan shi da idansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah tabaraka wa ta'ala, an gane? Haka Abdul Ahmadu dan Hanbali ya tafi akai. Wa qala Abu Umara, Abu Umara, wato Abu Umara da Lamnaki da muka ambata a baya, an gane? Ya kala yake cewa, ya ce qala Ahmadu, yake cewa Ahmadu dan Hanbali ya ce ra'ahu bi qalbihi, ya gan shi da zuciyarsa. Wajabuna anil qawli bi ru'yatihi bi duniya. Daga baya kuma sai ya ji tsoron ya faɗi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gan shi da idanunsa na ka a nan duniya, bil absari, da idanunsa na ka, an gane? Wa qala Sa'id bin Jubair, Sa'id dan Jubairu, Allah tabaraka wa ta'ala ya yarda da shi, yake cewa la aqulu ra'ahu, ni bazan ce manzon Allah ya gan shi da idanunsa na ka ba, wala lam yarahu, bazan kuma ce bai gan shi ba. Shi yayi tawakkufi kenan, an gane? Sa'id bin Jubair yana yayi tawakkufi, shi ba zai ce manzo Allah ya gan shi da idanunsa na ka ba, kuma zai ce bai gan shi ba, ya ne kama bakin sa ya shi. Wa qad ikhtulifa fi tawil al-ayati, haqiqa an yi saɓani a cikin tawilin wannan aya, an Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, wa Ikramata, da malam Ikrimatu, wal Hasani, da Hasan al-Basri, wa Ibn Mas'ud, da wato Abdullahi bin Mas'ud. Fa ukiya an Ibn Abbas, aka haka to daga Abdullahi dan Abbas, wa Ikramata, da Ikrimatu, ra'ahu bi qalbihi, ya gan shi da zuciyarsa. Wa anil Hasani wa Ibn Mas'ud ra'a Jibrila, an rawaito daga Hasan al-Basri da Abdullahi bin Mas'ud cewa ya ga mala'ika Jibrilu ne. Wa ka Abdullahi bin Ahmada bin Hanbali, Abdullahi dan Ahmadu dan Hanbali, an gane, dan sayyidina dan Ahmadu dan Hanbali ne, an gane? Ya rawaito an abihi, daga mahaifinsa shine Ahmadu dan Hanbali, annahu qala ra'ahu, ya gan shi. Wa an ibn Da'in fi qawlihi ta'ala, kuma an rawaito daga dan Ada'u daga faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, alam nashra laka sadraka, bam yalwata ƙirjinka ba ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ai qala sharaha sadrahu li ru'yati, Allah ya yalwata ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ga Allah, ya yalwata ƙirjinsa ne ya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Wa sharaha sadra Musa lil kalami, ya yalwata ƙirjin annabi Musa saboda iya wato ganawa da shi, ya iya karɓar zancen Allah tabaraka wa ta'ala, an gane? Wa qala Abul Hasani Ali bin Isma'il al-Ash'ari, Abul Hasani Ali dan Isma'il al-Ash'ari radiyallahu anhu, Allah tabaraka wa ta'ala ya darashi, wa jama'atun min ashabi, da jama'a kuma daga sahabbansa, annahu ra'allaha ta'ala wa sariri, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah tabaraka wa ta'ala da idanunsa naka gani na kuru-kuru, an gane? Wa ainai ra'asi, ya gan shi kuma da idanunsa naka. Wa qala kullu ayatin utitaha nabiyyun min al-anbiya'i alaihi salam faqad utiya mislaha nabiyina sallallahu alaihi wasallam. Duk wata mu'jiza da aka ba wani annabi, an gane, daga cikin annabawan Allah tabaraka wa ta'ala, to an ba wa manzon Allah sallallahu alaihi misalin wannan mu'jiza, an gane? Ayinan a cikin Alburda ko, wa kullu ayin atar rusulil kiram biha min nurihi bihi ko.
فإنما اتصلت
Duk wata mu'jiza da aka ba wa wani annabi, an gane, to Allah tabaraka wa ta'ala ya ba wa manzon Allah ita. Wannan mu'jizar annabin nan ya same ta ne albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa inna mattasalat min nurihi, saboda hasken manzon Allah ta sadu da shi, an gane? Fa innahu shamsu fadlin hum kawakiba linnasi fi zulami ko, haka Abu Siri yake faɗa a cikin littafin sa mai albarka Alburdas, an gane?
يزهرن أنوارها
Yace wa khussa min bainihim bi tabdil ru'yati, an keɓanci annabi sallallahu alaihi wasallam a tsakanin annabawa, Allah ya fifita shi akan sauran annaba bi tabdil ru'yati, da fifikon gani, ma'ana shi ya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Wa qafa ba'du mashayikina biya, sashen shehunan mu yayi tawaqqufi akan wannan. Wa qala laysa alaihi dalilun, wannan magana ba wata dalili, ba wata hujja a kansa, wadihun, dalili wanda yake mabayyani, walakin da jaizun an yakuna, amma zai yi a ya zamo ya kasance, an gane? Akwai daga cikin malamai wanda suka tafi akai haka. Qala al-qadi Abul Fadli waffaqahu Allah, al-qali Ayat, Allah tabaraka wa ta'ala ya dace da shi, yake wal haqu, zancen da yake na gaskiya, allazi lam tira fi, wanda babu jayayya a cikin wannan zancen, anna ru'yatahu ta'ala fi dunya ja'izatun, cewa ganin Allah tabaraka wa ta'ala a nan duniya zai ja'izi ne, mana zai yi aqlan a hankalce, walaysa fil aqli ma yuhiluha, hankali ba wani abin da yake kore ta a cikin hankali, an gane? A ce za a ga Allah tabaraka wa ta'ala a nan duniya, an gane? Wa dalilu ala jawazi fi duniya, Dalili kuwa a bisa halascinta a nan duniya, cewa zai yi a nan duniya ga Allah tabaraka wa ta'ala, su'alu Musa alaihi salamu da Annabi Musa ya tambayi Allah tabaraka wa ta'ala, yana so ya ga Allah tabaraka wa ta'ala ko ya aya take?
Qala lan tarani.
A kafin nan, kafin lan tarani, da ya ce yana so ya ga Allah, ya ce yana so ya ga Allah tabaraka wa ta'ala.
Qala rabbi arini anzur ilayka.
Qala rabbi arini anzur ilayka. Qala rabbi arini anzur ilayka. Ka nuna min, ina so ni na ganka. Ka gane, ya ce ya so. Annabi Musa yake cewa Allah tabaraka wa ta'ala ko? Yawwa. To kaga alƙali yake cewa su'alu, tambayar da Annabi Musa, wannan tambayar da Annabi Musa yayi wa Allah tabaraka wa muhalun an yajhala nabiyyun ma yajuzu ala Allah ta'ala wa ma la yajuzu alayhi. Abu ne ko wanda yake korarre a ce annabi bai san abin da yake ya halasta ga Allah tabaraka wa ta'ala da abin da ya halasta a haƙin Allah tabaraka wa ta'ala. Dan da a ce